من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Asabar, yammacin 22 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1446, daidai da lissafin 22 ga watan Maris 2025, daga masallacin Garki Area 8 a cikin birnin tarayyar Najeriya Abuja, cikin darussa na tafsirin Ramadana na ainihin wato wannan shekara mai albarka insha Allah. Wannan shine darasi na 14 daga cikin darussa na tafsir. Tafi malamafiyarsa rasuwa a Farfeji Bakar na garin Maiduguri ya rasa dattijuwar mahaifiyarsa. Ubangiji ya gafarta ya sa gare ta kuma ya iyalanta haƙuri da ladan rashin da. Sannan mu sa ƴan uwanmu cikin addu'o'in mu jama'a. Sai Isra'ila ta ci gaba da kai musu hare-hare na mai albarka. Ba musu ɗauki. Su ɗauki, Allah ya karɓi shahidansu, Allah kuma ya tarwatsa wannan ɗaniyar ƙasa ta hana su zama a cikin. Insha Allah shi daga ta 28 cikin sarki kaifa takfuruna billahi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ولا بسم الله. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah madaukakin sarki yake cewa kaifa takfuruna billahi, kafir madaukakin sarki, wa kuntum alhada kasance matattu, fa ahyakum, sai ya raya ku, thumma yumitukum, sannan zai kuma mayar da ku matattu, thumma yuhyikum, sannan ya sake raya ku a karo na biyu, thumma ilaihi turja'un, sannan kuma zuwa gare shi ake mayar da ku. Wacan nan aya ta zo ne kamar da Ibn Ashur yake faɗa dan sake maida zance zuwa ga dukkanin mutane waɗanda Allah ya kira su da suna ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Yanzu gare mu ga baki ɗaya ake sake a fuskantar da wannan magana bayan an yi magana akan dangin mutane daban-daban, mu'minai da munafukai da kuma kafirai. Yanzu kuma Allah ya sake haɗa mu gaba ɗaya yana yi mana wato wa'azi na bai ɗaya cewa yaya mutane za su kafircewa Allah bayan shi ya sanya su su zama matattu tun farko, sannan kuma ya raya su, sannan ya sake kashe su, sannan ya sake raya su, sannan kuma zuwa gare shi za a mai da su. Wannan lafazin kaifa a nan ta zo ne da ma'anan istifhami ko dai ta'ajjubi ko kuma littawbih. Kaifa tana zuwa asali daga cikin adwat da ake yin tambaya, yaya. Amma wannan tambayar a nan ba tambaya ce wadda ake neman amsar ta ba, tambaya ce wadda ake yin ta don nuna mamaki, ko kuma tambaya ce wadda ake yin ta don wato zafafawa wajen wa'azin, shine at-tawbih. Sannan da ya ce wa kuntum amwata, alhalin da kun kasance, ai kad kuntum amwata, wannan wawun ce ta hal kamar yadda malamai suka faɗa. Ibnu Ashur yake cewa wannan aya ta zo ne don ta juyar da akalan zance zuwa ga dukkanin halittun Allah madaukakin sarki waɗanda aka ambata aka yi dangi-dangi da su, anan an sake haɗa su gaba ɗaya, za a yi musu wa'azi na bai ɗaya. Me ma'anan fara ambatan cewa ku kun kasance a mace, sannan Allah ya raya ku, kuma ya sake kashe ku, ya sake raya ku?
Wato mutuwa biyu da rayuwa biyu. Kuma aka fara ambaton mutuwa sannan rayuwa, sannan wata mutuwa sannan rayuwa, wanda wannan yana alamta ashe asalin mutum daga mutuwa ne sannan ya zo rayuwa, sannan ya sake mutuwa, sannan kuma a sake raya shi rayuwa ta har abada. Ibnu Jarir al-Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa daga sahabbai irin Ibnu Mas'udin, irin Ibnu Abbasin, da wasu cikin malaman tabi'ai kamar Mujahid Ibnu Jabr da Abu Malik, dukkanin suka ce game da wannan aya da kuma irinta da ke cikin suratul Ghafir, faɗin Allah madaukakin sarki, wa qalu rabbana amattana ithnataini wa ahyaytana ithnataini fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Ya Allah, ka kashe musu biyu kuma ka raya musu biyu, kuma mun yarda cewa mun yi zunubi, ko muna da wata mafita? Kaga ayoyin ma'anarsu sun yi ɗaya ta fuskar ambaton mutuwa biyu da rayuwa biyu, kamar da nan ake cewa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Kaga shine amatta nasnataini, ka kashe musu biyu, wa ahyayta nasnataini, ka raya musu, kamar yake cikin suratul Ghafir. Sai suka ce wannan ayar hiya kallati fil baqarati, inji Ibn Mas'udin da Ibn Abbasin da Mujahid da wasunsu, suka ce wannan aya cikin suratul Ghafir ta yi ɗaya da wadda ke cikin suratul Baqara, ita ce wannan da muke magana, wa kuntum amwatan fa ahyakum. Saboda haka da ya ce kaifa takfuruna billahi, wannan aya kamar yadda muka ce wannan abun ya fito a matsayin taubihi, ya taho a matsayin wato a tankiya. Waɗancan sahabbai suka ce waccan aya ta cikin Gafir ɗaya take da wannan aya ta cikin Baƙara, kuma ɗaya take da irin faɗin Allah maɗaukin sarki, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, ta cikin Wattur. Ashe ba su san an halicce su daga babu komai ba, da kuma irin faɗin Allah maɗaukin sarki, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Shin dan adam yana tuna an yi wani zamani wanda ya kasance ya zan babu shi ga baki ɗaya? Kamar ka ce Allah madaukin sarki watin yana yi ma kafirai, yana musu inkari akan abin da suke kudircewa na cewa kawai rayuwa jujjuyawa ce ta yau da kullum. Saboda wannan theory na Darwin na abin nan na evolution, cewa ai rayuwa canji ne daga wani yanayi zuwa wani, ɗan adam ya ta canzawa har zuwa canji kala 16 har ya zama yadda yake, kamar yadda aka sani a tsohuwar kimiyyar Darwin da an yi watsi da ta tuntuni. To ai akwai masu irin wannan muguwa aƙidar tuntuni, su ne Allah yake mai musu da martani a nan cewa ya za ku kafircewa Allah bayan shi ne jujjuya ku daga hali zuwa hali. Al-Imam al-Mawardi ya yi fassara mai faɗi akan wannan gaba ta aya, a inda yake cewa wa kuntum amwatan ila akhirih fihi sittatu ta'wilat. Faɗin Allah da ya ce kun kasance matattu sannan na raya ku, sa'an nan kuma zan sake kashe ku kuma in sake raya ku, ya ce akwai fassarori guda shida. Na ɗaya, wa kuntum amwatan ay lam takunu shay'an, ma'ana kun kasance matattu da babu ku, shine kamar da Allah yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Fa ahyakum ay fa khalaqakum, da babu ku sai Allah ya halicce ku. Thumma yumitukum, sai kuma Allah ya kashe ku, ai ba'dan qida'i ajalikum. Wannan rayuwar da muke ciki shine fa ahyakum, kuma kowa zai mutu a wannan rayuwar bayan ajalin shi ya ƙare. Thumma yumitukum, sai Allah ya kashe mutum bayan ajalin shi ya ƙare. Sai wanne kuma? Thumma yuhyikum, sai kuma tashin alkiyama, fa idahum qiyamun yanzuru, bayan an yi busa ƙaho ta biyu wanda za a tashi ranar alkiyama. Wannan ra'ayin shine magana Ibnu Abbas da Ibnu Mas'udin, kuma shine abin da mafi yawan malamai suka goyi baya, su Ibn Jarir al-Tabari da makamantansu. Fassara ta biyu, kuntum amwatan fil quburi, kun kasance kun mutu an saka ku a kabari. Wato yanzu wannan ita kuma fassara tana magana ne akan daga sanda mutum ya mutu. Wa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, wato sai zama wannan zancen za a yi makafirai shine bayan an riga an kashe su, Shine za a yi mamakin rashin imanin da suka yi a duniya. Allah ya ce musu wa kuntum amwatan, ai da kuna cikin kabari kun riga kun mutu, fa ahyakum, sai Allah ya sa aka tashe ku dan tambayar kabari. Tashin da za a mutum bayan an riga an yi jana'izar shi, an je an rufe shi, an ba da baya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko kun san cewa da zarar kun rufe mamaci Allah zai turo mishi mala'iku su zo su tashe shi, su zaunar da shi, su tambaye shi man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka wa ma amaluka, da sauran tambayoyin da za a yi mishi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim. To shine fa ahyakum lil mas'alati thumma yumitukum, sannan bayan an gama yi muku tambayoyin nan sai kuma a sake zare ran, shine mutuwa ta biyu. Domin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutumin kirki ne bayan an gama mashi tambayoyi za a nuna mashi gidan shi na aljanna, a ce kayi sa'a tunda kai imani ga gidanka aljanna, Allah ya so ka, da kayi kafirci daga gidanka can na wuta. Sai ya ji daɗi ya yi murna, ya ce to a taimaka mini, a bani dama in koma in sanar da iyalai na cewa ni na tsira. Sai a ce mishi a'a, ba a koma duniya idan an mutu, kai dai kwanta ka yi bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mumini sai ya ga tsakankanin baccin da yayi da kuma tashin alkiyama ko mun tsawon shekaru kamar baccin safe da ango yake yi kafin a gama mishi kalaci, zai ga kawai an yi tashin alkiyama. To shine thumma yumitukum ta biyu, wannan kashewa da za a yi mishi bayan an mishi fil quburi ba'da musa'alatikum, thumma yuhyikum, sannan Allah ya sake tada ku wato ranar alkiyama bayan an yi busar ƙaho. Wannan shine wato maganan Abu Salih, fassara shi kenan cewa ana magana ne akan daga sanda mutum ya mutu a kabarinsa zuwa tashin alkiyama. Na uku kuma shine fassarar da aka samo daga Qatada, ya ce faɗin Allah madaukin sarki kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan ay fi aslabi abaikum, kun kasance matattu a jikin tsatsan iyayenku, iyaye da kakanni da duk sauran dangi. Sa'ad da za a halicci kowane ɗan adam duka jin ɗin jikinsa, jin ɗin halittarsa yana nan a warwatse a jikin zuriyar iyaye da kakanninsa. Lokacin da Allah ya yi nufin a halicce shi, a sa'ad da mahaifinsa ya fitar da maniyin da Allah ya nufin da shi za a halicce shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an tattaro gabaki ɗaya ƙwayoyin halittar iyayensa ɗin nan, sai an tattara su wuri guda, sai Allah ya sa mala'iku su tsakuri wani abu a ciki da shi za a yi zubin halittarsa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga nan ne ake samun kamantakekeniya a cikin ƙwayoyin halittar maniyin da za su fita, suna ɗauke da duka ƙwayar halittu na iyaye da kakannin shi kabiran an kabirin, wanda Allah ya ƙaddara shi ne za a yi halittar shi da shi, sai ya zama sashe ne na wani jininsa. Shi yasa ake haifan yaro sai ya kama da wani cikin kakannin shi wanda ma ba a sani ba, a ɗabi'a ko a halayya ko a kamanni ko a tsawon shekaru ko a irin baiwa da Allah ya mishi. Shine wa kuntum amwatan ay fi aslabi abaikum fa ahyakum, sai Allah ya raya ku, wato ai akhrajakum min butuni ummahatikum, wanda Allah yake cewa Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an thumma yumitukum, sannan sai Allah ya kashe ku bayan ya fito da ku. Ita ce wannan mutuwar da muke a duniya, al-mutatu allati la budda minha. Thumma yuhyikum, sannan ya ƙara tasan ku dan a hisabi ranar alkiyama. Wannan ita ce fassarar Qatada. Sai fassara ta huɗu shine kuntum amwatan, shine wato ba'dal mithaq alladhi akhadha Allahu alaikum. Je mun yi magana akan al-mithaq, wato shine al'alamu dhurri da Allah madaukin sarki ya halicci annabi Adam, ya fitar da dukkanin jinsin jikoki da 'ya'yan shi da zuriyarsa. Wannan shine rayuwar farko. To daga wannan rayuwar fa amatakum, sai Allah ya kashe ku bayan wannan rayuwar, shine kuntum amwatan, mutuwar da kuka yi ta farko bayan wannan rayuwar ta alamu dharri. Fa ahyakum, sai kuma Allah ya raya ku bi an khalaqakum fi butuni ummahatikum, shine ya tashe ku a cikin cikin iyayenku, ya fitar da ku da rayuwarku. Thumma yumitukum, sannan ya kashe ku ba'dan qida'i ajalakum fi dunya, wannan mutuwar ta duniya. Thumma yuhyikum, ya ƙara tada ku ranar alkiyama. Wannan ita ce fassarar Ibn Zaid.
Yace fasara ta huɗu. Fasara ta biyar ita ce fasara da aka samu daga ainihin wato wasu cikin malamai suka ce abin da ake nufi da kuntum amwatan shine annal mautatal ula mufaraqatu nutfatur rajuli jasadahu ila rahimil mar'a. Mutuwar farko ita ce ƙwaya halittar maniyi wanda mutum ke fitarwa sa'ad da ya sadu da matarsa da Allah ya nufin a samu ɗa. A wannan zangon da ƙwaya halittar take ci bayan fita daga gadon bayansa, kafin ta isa cikin mahaifa ta zama ta yi fertilizing fetus, ƙwai na halittar mace, to a wannan zangon ya riga ya mutu. Shine mutuwar farko. Idan ya je ya shiga cikin matar, yana nan dai a mace. Fahiya maitatun min hin khurujiha min jasadihi ila an yanfakha ruhu fiha. Yana nan bayi da rai daga sanda ya fita har zuwa zaman shi a cikin mahaifa, har sai bayan wannan atwar din 40 yawman nutfatan mudghatan alaqatan thumma yunfakhu fihi ruhu. Shine fa ahayakum kenan na biyu. Maniyin ya fita ya shiga cikin mahaifa, to shine yana cikin mutuwa kenan. Ana nan sai Allah ya sa a sa mishi, ya juya daga maniyi zuwa gudan jini zuwa gudan tsoka, a sa mishi kashi, a sa mishi fata, a hura, sai a hura mishi rai. To shine fa ahayakum, sai ya raya ku. Faja'alaha basharan sawiya, sai Allah ya sa ya zama mutum daidaitacce, ya fito da shi duniya. Thumma yumituhu al-mautata thaniya, sannan ya kashe shi mutuwa ta biyu, wannan ta duniya, bi qabdir ruhi minhu, ta hanyar karɓar rai. Fa huwa mayyitun ila yawma yunfakhu sur, nan kuma ya ƙara mutuwa har zuwa hurin ƙaho. Fa yaruddu alaihi ala jasadihi ruhahu, sai kuma a mayawwa da wannan jikin ransa. Wato mutuwa farko shine mutuwar maniyi, rayawa farko shine rayawa rai da aka hura mutum a cikin uwarsa sannan ya fito duniya. Mutuwa ta biyu tace wannan mutuwa da kowa ya sani. Wanne ne rayawa ta biyu? Shine rayawa da za a yi mutum bayan an busa ƙaho. Busa ƙaho na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka busa ƙaho na biyu, Allah madaukakin sarki zai aiko da wani ruwan sama mamako. Ruwan sama zai zuba a ko'ina a cikin duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ruwa shine zai dinga ratsawa cikin kaburbura da duk inda masu rai suke kwance, yana zuwa zai jika wani ɗan ƙanƙanin ƙashi wanda wani kaman socket ne da ke jikin pelvic, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan ƙashin shi baya narkewa, bai komawa ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga wannan ƙashin ne Allah zai tada matattu. Shine thumma yumitukum thumma yuhyikum, ta biyu fa yaudu hayyan, sai aga ya tashi ya zama mai rai, li ba'athil qiyamati, domin wato taron alkiyama. Fadhalika mautatani wa hayatani, kaji mutuwa guda biyu da rayuwa guda biyu. Wannan shine ra'ayi na biyar game da fassarar wannan aya kamar yadda al-Imam al-Mawardi ya kawo. Waje na shida shine kuntum amwatan, kun kasance matattu, ai khamilin dhikr, ku Larabawa kun kasance ba wanda ya san ku, ba ku da daraja komai a duniya, ku ba wata al'umma ce ta a zo a gani ba, ba ku da civilization, ba ku da political power, ba ku da kowa, darisal athar, ba wanda ya san ku. Fa ahyaku, sai Allah ya raya ku, shine ya daga ambatan al'ummar Larabawa sakamakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci da Alqur'ani. Thumma yumitukum, ana nan kuma Allah zai kasa da ku ya ku Larabawa, ku zama ba kowan kowa ba. Thumma yuhyikum, sannan kuma sai ya daga ku. A wannan dai ɓangaren kuma aka ƙara cewa, wasu ƙara cewa a'a, ana magana akan individuals ne. Kuntum amwatan, zaka zama ba kowa ba sanda aka haife ka, kai ba kowa ba ne, kai ordinary jariri ne. Kuntum amwatan, kai ba kowa ba ne. Thumma yuhyikum, Allah ya so sai ya daga daraja ka zama wani mutum a duniya a ji labarinka. Thumma yumitukum, ana nan kuma sai Allah ya kashe ka, wannan darajar da komai ta tafi ba kuma kai ba ne. Thumma yuhyikum, kuma ya tashe ka ranar alkiyama kamar yadda ka zo farko ordinary.
Shine laqad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marratin wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Kun dawo mana kamar da muka halicce ku ba kowa kowa ba, kuma duk abin da muka baku kun bar shi a duniya. Waɗannan duka fassarori ne mabambanta da malamai suka kawo game da wannan aya. Shi sa Allah yake cewa a cikin suratul Jasiya, qulillahu yuhyikum thumma yumitukum thumma yajma'ukum ila yawmil qiyamati la rayba fihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Allah ya ce ka ce musu Allah shine yake raya ku, kuma shi yake kashe ku, kuma shi zai tattara ku rana guda a taron alkiyama, a cikin aljathiya kenan ko. Waɗannan fasarorin duka akwai su, malamai sun yi su, kuma zaka ga dukkanin su saɓanin yana faruwa ne akan menene na farkon nan, akan cewa me ake nufi da kuntum amwatan. Amma wajen na ƙarshe cewa thumma yuhyikum, duka ya tabbata cewa a rayuwar lahira da za a yi ne, da kuma cewa yumitukum mutuwa ta biyu ita ce wannan mutuwa ta duniya da aka sani wadda kowa ke jiranta. Allah ka sa mu cika da imani. To wannan aya an yi istishhadi da waɗannan, wato wannan aya akan tabbatar da hukunce-hukunce da muka ji, za kuma mu ji su a nan gaba. Shine tabbatar da cewa lalle akwai mutuwa, sannan akwai rayuwa, sannan kuma za a sake mutuwa, sannan za a sake rayuwa. Wato wannan rayuwar ba ita kaɗai ce wadda ka gani ɗin nan ba. Kamar da Allah yake cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi waja'alnahu sami'an basira. Wannan da ka gani rayuwar nan ta jarabawa, to akwai kuma gidan sakamakon jarabawa wanda zai biyo bayan wannan rayuwa. Ibnu Atiya yake cewa a cikin duka waɗannan fassarori guda shida, fassara ta farko ita tafi inganci. Wacce ce fassara ta farko? Ita ce wanda ya ce kuntum amwatan ay lam takunu shay'an, da babu ku, fa ahyaakum ay khalaqakum, sai Allah ya halicce ku, thumma yumitukum, sai Allah ya kashe ku bayan ajalinku, thumma yuhyikum, sannan ya tada ku ranar alkiyama. Suka ce wannan ita ce fassara mafi a'ala, saboda malamai da dama cikin sahabbai ita suka ambata, kuma ita ce wanda ya kamata a tsaya akai. Kuma bayan malamai cikin sahabbai, manyan malaman tafsiri kamar al-Imamu Ibn Jarir da muka faɗa, da al-Imamu Abu Abdullahi al-Qurtubi, da al-Imamu Abu al-Fida Ismail ibn Kathir, da wasunsu, dukkaninsu wannan fassara ita suka tafi a kanta. Jarullahi Az-Zamakhshari a cikin tafsirinsa Al-Kashshaf yana cewa in wani ya tambaya ya ce me yasa adafin ya bambanta, in muka lura da siyakin ayar, wa kuntum amwatan fa ahyakum, sai aka yi adafi da fa'un wata ke nuna yanzu yanzun nan abin ya faru, babu tarahi, yana nuna adafi ne wanda suke bin bayan junansu. Amma na biyun sai aka ce thumma yumitukum, sa'annan kuma can daga baya kenan, wato at-tartib wa tarahi, thumma yuhyikum, shi ma sa'annan can daga baya, thumma ilayhi turja'una. Kaga na farkon an yi shi da fa'u fa ahyakum, amma na biyun da thumma, na uku ma da thumma. Yace to idan wani ya tambaya yake cewa lima kana al-aqafu al-awwal bil fa wal iqabi bi thumma, me yasa aka ce fa'un na farko, sauran kuma aka ce thumma thumma thumma? Yace qultu, sai in ce maka, inji Zamakhshari, li'anna al-ihya al-awwal qad ta'aqqaba al-maut bi ghairi tarahi, qad ta'aqqaba al-maut bi ghairi tarahi, saboda rayawa ta farko din da aka ce a kuntum amwatan fa ahyakum, kun kasance ba ku da rai sai Allah ya tada ku. Wato maniyin nan da ke cikin mahaifa da tada shi da Allah yi lokaci guda ya faru. Amma sauran fa bayan rayuwar duniya, wa ammal mautu, ita ko mutuwar da mutum yake yi, faqad taraha anil ihya'i, tana da ɗan nisa tsakaninta da rayuwarka. Galibin mutane ba ran da aka haife su suke mutuwa ba, sai an haife su sun girma sun ci rayuwarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a amaru ummati ma baina 60 aw 70, mafi yawan mutane rayuwarsu a cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tsakanin shekara 60 da 70. Haka wannan ya cancanta a ce thumma. Daga nan kuma bayan wannan kuma Wa amma al-mautatu aw amma al-mautu faqad taraha an al-ihya wal ihya'u thani kadhalika. Sa'annan rayawa ta biyu wanda za a raya mu bayan mutuwa ta nan duniya, shi kuma shi yafi kowanne ma tsawo in banda lahira. Saboda wani zai rayu a kabari dubban shekaru, wani ɗaruruwan shekaru, wani bai san ba a san ma iyakaci ba sai dai Allah. Kaga wannan shi ma ya cancanta a ce thumma ahyakum, sannan kuma thumma yumitukum, thumma yuhyikum. Wa kadhalika tarahi wa kadhalika mutarakhin anil mauti in urida bihi an-nushuru tarakhiyan zahira. Haka nan kuma wato daga mutuwa zuwa tashi shi ma akwai nisa. Al-Imam Ibn al-Qayyim yayi wata magana wadda take mai fatakar fa'ida shi ma game da wannan aya a cikin littafin shi mai suna Bada'i'ul Fawaid, a cikin mujalladin sa na 4, a inda yake cewa wannan aya tana a cikin ta akwai istidlalun qati ala anna al-iman billahi amrun mustaqirrun fil fitri. Aya tana tabbata mana da cewa imani da Allah wani abu ne tabbatacce a cikin halittarmu wal uquli da kuma cikin hankalinmu. Wato koda mutum kafiri ne, koda mutum ya ƙi yarda da Allah, amma dai a cikin qararatu qalbihi, a cikin asalin halittarsa akwai wani abu da ke tabbatar masa akwai Allah, koda yayi girman kai, yayi taurin kai, ya ƙi yin imani. Ibn Qayyim yake cewa saboda haka wa annahu la uzra li ahadin fil kufri bihi albatta, ba wanda yake da uzurin kafirci, wanda duk ya kafirci ya bauta wa wani Allah, ko da wai yana ganin wai saboda abu mai wa'azi ba, ba wanda ya taɓa mishi wa'azi ko ya karanta da shi alkur'ani, wannan bai da uzuri. In dai yayi kafirci, yayi maguzanci, ya bauta wa wani Allah, to bai da uzuri, saboda a cikin fitirarsa akwai tabbatar da cewa akwai Allah. Yace fa zakara arba'ata umurin, kaga Allah ya ambata mana abubuwa guda huɗu: amatakum fa ahyakum thumma amatakum thumma ahyakum, guda huɗu ko? Guda ukun farko, thalasatun minha mashhudatun fi hadha al'alam. Na guda ukun farko kowa ya san su kuma kowa ya yarda, kowa ya yarda cewa da can babu shi, shine kuntum amwatan. Kowa ya yarda cewa samuwar shi akai daga baya, shine fa ahyakum. Kuma kowa ya yarda cewa wata rana zai mutu, shine thumma yumitukum, ba wanda yake musun wannan. To me yasa mutane warabi'u muntazarun, na hudun shine thumma yuhyikum, na ƙarshe wanda za a zo fa idahum qiyamun yanzuruna ayi hisabi. To me yasa wannan na hudun mutane suke ƙaryata shi? Me yasa? Shine yake cewa ka annahum kaunuhum kanu amwatan la arwaha fihim. Kowa ya san cewa da babu shi, ba shi da rai, bal nutfan wa alaqan wa mudghatan mawatan la hayata fiha. Kowa ya san cewa da can shi udan abin nan ƙwayar halittar mani ce, daga nan ya juye zuwa jini, zuwa tsoka, zuwa ainihin wato wani gangan jiki wanda babu rai. Sannan na biyu, kuma innahu ta'ala ahyahum ba'da hadhihi al-imata. Bayan Allah ya sa an halicci jikinka a cikin mahaifan mamanka, sai kuma ya sa aka hura maka rai. Na uku kuma innahu ta'ala yumituhum ba'da hadhihi al-hayat. Kuma kowa ya san bayan wannan mataki na biyu an haife ka da ranka, kuma Allah ya ɗauki rayuwarka wata rana. Waɗannan guda uku duka ba wanda yake musu su. Na huɗu shine kuma thumma yuhyihim ba'da hadhihi al-imatata fayarji'una. Sannan Allah zai ƙara tasan mu bayan mutuwa ya maida mu wajensa. Fama balul aqili yashhadu thalathata al-atwar al-awwal wa yukadhibu birrabi. Yaya mutum mai hankali ya yadda da waɗancan guda uku amma ya ƙaryata na hudun, komawa zuwa wurin Allah, wanda kuma wannan na hudun shike da alaka da imani, shike da alaka da tsira. Yace wahalin rabi'u al-atwar min atwar at-takhliqi billazi ahyakum ba'da am kuntum amwatan thumma amatakum ba'da an ahyakum, man ladhi ya'jizuhu an ihya'ikum ba'da imatatikum. Allah da babu ku ya samar da ku, kuma bayan ya samar da ku ran da ya ga dama ya kashe ku, kuma ya ce zai iya raya ku. Abin wanda ya samar da kai babu komai, ai yafi mai sauƙi ya dawo da kai daga abin da ya samar a baya. Me yasa mutane ba sa yin imani da wannan? Ibn Qayyim yake cewa fa fi hadhihi al-aya al-istidlalu ala wujudi al-khaliqi wa sifatihi wa af'alihi. Wannan aya tana nuna cewa akwai Allah, Sannan Allah yana da siffofi, Allah yana da ayyuka, Allah kuma yana da kiyamar da zai tattara mutane ranar da ya ga damanta da ita. Wannan kenan. Wannan aya tana da fawaidu da yawa. Daga ciki akwai al'allama Ibn Uthaymin yake cewa a cikin wannan aya akwai nuna tsananin inkari, tsananin wa'azi mai zafi ga wanda ya ƙaryata samuwar lahira da samuwar tashin alkiyama. Shi yasa ma aka zo da shi da sigar ta'ajjubi, shine cewa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Wannan cewa yaya yaya haka, a cikin shi akwai mamaki, kuma a cikin shi akwai tankiya. Kamar yadda zaka faɗa wa mutumin da kaga yana yin wani abin da bai dace ba cikin tsawa, ka ce mishi yaya haka wane, wato kana mamakin dan me zai yi wannan, kuma kana mishi cewa bai dace yayi ba. To a ciki akwai wannan tsananin, wato in an zo yin wa'azi ko nasiha wacce take a cikinta akwai mummunan laifi, babu laifi dan an tsananta wajen faɗan magana mai zafi da ke nuna mamaki da yin wa'azi mai zafi. Na biyu, wannan aya tana nuna mana cewa lafazin al-maut ana iya kiran duk abu mara rai a kira shi da suna matacce, ba wai sai wanda yake da rai daga baya kuma ya rasa ran ba. Ko wato duk abin da ko da rayuwa bata gabata ba za a iya ce mishi matacce. Babu sharaɗi kafin a kira abu matacce a ce sai ya taɓa rayuwa, saboda Allah ya fara da cewa wa kuntum amwatan fa ahyakum. Wato in an ce abu matacce ba dole sai ya zama mai rai ba, kamar da Allah ya faɗa game da sauran halittu da yake cewa kamar gumaka da ya ce amwatun ghairu ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athu. Kaga gumaka ai ba su taɓa yin rai ba, amma Allah ya ce musu matattu waɗanda ba su da rayuwa. Kamar yadda kuma Allah yake cewa wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyaynaha. Kuma daga cikin ayoyi cikin suratul Yasin, daga cikin ayoyi akwai matacciyar ƙasa, ita ce ƙasa a lokacin rani sunanta matacciya. Allah ya ce fa ahyaynaha, muka raya ta. Daga cikin fiqhun da malamai suka fitar a wannan aya har ila yau akwai batu game da cewa hukuncin jariri idan aka haife shi bai yi motsi ba, to hukuncin shi ɗaya da matacce. Saboda haka ba za a mai hukunci irin na hukuncin mai rai ba. Ina ake yin hukunci da irin wannan abun? Shine idan akwai matsala ta gado. Mutum ya mutu ya bar mace da ciki, kaga a ƙa'idar shari'a za a jira har sai ta haihu sannan a raba gadon. Da ta zo haihuwa sai ta haifi ɗa, sai ya zo babu rai. Aka tabbatar da sanda ya iso duniyan nan babu rai a tare da shi. Yanzu wannan ba za a yi mai hukunci cewa ai mutuwa ya yi daga baya bayan an hura mai rai, saboda haka yanzu ya mutu bayan mutuwar babansa, saboda haka yana da gado. Ba za a yi mai wannan hukuncin ba. Muka ɗauki cewa ai asali ana hura ma jinjiri rai bayan kwanakin da ya jujjuya daga kasancewar shi maniyi, gudan jini, gudan tsoka, a cikin mafi ƙarancin kwanaki 48 sai a hura mishi rai. To da aka hura mishi wannan ran yana nan da ransa, amma kuma da ya tashi fitowa sai ya fito a mace. To za a ɗauki cewa hukuncin wa kuntum amwatan, kun kasance matattu, to mutuwa ita ce asali gare shi. Ba za a mai hukunci akan cewa ai an hura masa rai ba, saboda haka ba yi da gado na wancan mahaifin nasa da ya rasu, kuma ba dole sai an mishi sallah ba, saboda yanzu ba mutuwa yayi irin wannan mutuwa da ainihin wato ake gani a duniya ba. Sannan kuma a lokacin ba dole sai an kai shi makabarta ta musulmai a rufe shi, saboda yanzu hukuncin shi ɗaya da ɓari, inda aka samu ya sawwaka za a iya rufe shi. Idan an mai jana'iza an kai shi makabartan musulmai, to sai dai an yi haka a matsayin mustahabbi, amma hukunce-hukuncen mai rai ba sa gudana a kansa. Wannan yana da gaske abin da malamai suka fitar a wannan aya. Har ila yau wannan aya tana nuna cikar ƙudurar Allah Maɗaukakin sarki ta yadda yake iya sanya rai a jikin mataccen jiki, sannan kuma ya cire ran sanda yake so, kuma ya dawo da shi sanda yake so. Wannan rai da ke jikin ɗan adam Shi ke sa ɗan adam ya yi motsi, ya yi rayuwa, ya ci gaba da girma, ya ci gaba da fahimta, ya ci gaba da lissafin shekaru da kwanaki da burace-burace. Da zaran Allah ya cire ran, shikenan jikin bai da wani amfani, jikin ya koma gawa. Wannan ran shine kaɗai abin da ke bambance rai, wato mai rai da mara rai. Kisa da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba da amsa yake cewa yasalunaka anir ruh, anir ruhi, qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Suna tambayan ka game da rai, ka ce musu rai wani sha'ani ne na Ubangiji, mutane ba za su iya fahimta shi ba, kuma ilimin da aka ba mutane ɗan kaɗan ne, su daina tambaya game da ruhi. Allah ya nuna mana ƙarfin ƙudurarsa a nan, cewa in ya sa wa ɗan adam rai, sai ɗan adam ya fara magana, ya fara growing, ya ji yunwa, ya ci abinci, ya yi soyayya, ya yi ƙiyayya, ya yi bacci, ya tashi, ya nemi duniya, ya yi kaza, duk faɗi tashin da yake saboda akwai rai a jikin shi. Ana cire ran duka waɗannan gaba ɗaya sun tsaya cik. Wannan kaɗai ya isa ƙudura ta Allah da buwayarsa. Sannan kuma wannan aya har wa yau tana tabbatar mana da cewa akwai tashi bayan mutuwa, akwai rayuwa bayan mutuwa, wanda an samu mutane da dama suna inkarin samuwar rayuwa a bayan mutuwa. Daga cikin kafirai su kansu na Makka ɗin da sauran kafiran wasu duniyoyi da kafirai ma irin na wannan zamanin, ga su nan sun yawa a cikin al'umma wanda ake ce musu dahariyun, wato wanda ba su yarda da akwai lahira ba. Shi yasa kamar yadda muka ambata tun a darasi na farko na Suratul Baqara, za a tuna cewa Suratul Baqara daga cikin muhimman ainihin wato maqasid ɗinta akwai tabbatar da alhayatu ba'dal maut. Shi yasa ma Allah ya buga samfurin wato samfoti da yawan mutane da za mu bi mu ji a bayani akan san Allah ya kai mu daidai wajen na inda ya kwatanta ta da matacce a nan duniya da mutane su gani su hankalta. Saboda Allah yana rayar da matattu bayan sun mutu, kamar yadda yake cewa man yuhyi al-idama wa hiya ramim, ya ce qul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bi kulli khalqin alim. Suna tambaya suna cewa wane ne zai tayar da, zai raya waɗannan ƙasusuwa bayan sun radaddage. Ramim shine irin ƙashi da zaka gani ya zama fari sal, babu komai a jikin shi, ya zama kawai ƙwarangwal. Ko da ƙashin saniya ne idan aka wurgar da shi bayan tsawon shekaru, za ga yayi fari kamar alli, babu ɓargo a jikinsa, babu ragowar nama, babu alama halitta, babu ƙarnin nama, ya zama busasshe kamar kara. To shine izaman baliya ko izaman ramimatan. Wa zai iya raya su? Wa zai dawo da waɗannan abubuwan halitta? Sai Allah ya ce ka ce musu qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Allah wanda ya kera su tun farko shi zai raya su. Wa bi kulli khalqin alim, kuma shi ya san dukkanin halittunsa. Babu wata halitta da za ta guje ma a ce ba a tashe ta ranar alkiyama ba. Babu wani mutum da ya isa ya ce wai shi ya shiga wata kwana, ko kuma wai saboda shi ƙonewa ya yi a cikin gobara, ko ruwa ya faɗa ba a gan shi ba, ko mutuwa ya yi a hatsarin jirgin sama ya yi raga-raga ba a ga komai nashi ba, ba ya ce ba za a tada shi ba, babu wanda ya isa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani mutum cikin mutanen da, hadisi na cikin Bukhari cikin Kitabu Wada'il Khalq, wanda saboda ta'annatin da yake yana yin laifi kuma ya san Allah ya san yana yi, sai ba ƴaƴan shi wasiya ya ce in na mutu ina so ku ƙona gawata, ku yi cremating ɗina gaba ɗaya. Bayan an ƙona a sa a turmi ko injin niƙa na dutse a niƙa sai ta yi laushi ta zama toka, sai a je bakin teku a nemi inda iska take ɗagawa sai a sheƙar da wannan tokan ta bi iska. Wai ce saboda yana tsoron kada Allah ya kama shi, garin ya yana ganin kawai za a rabu da shi. Yana mutuwa ko aka yi mishi duk wannan abin nan, ana gamawa sai Allah ya sa mala'iku ya ce ku tattaro komai nashi, a sake haɗa shi, a sake molding ɗin shi, a mai da shi da rayuwar shi. Aka tattaro shi, aka tsuguna da shi a gaban Allah. Allah ya ce mishi me yasa kai wannan? Kana ganin kana da dabara da zaka bace min ne? Ce wallahi ya Allah ba dabara nake, tsabaragen tsoron gamuwa da kai ne nake tsammanin cewa idan na yi haka ba zan gamu da kai ba. Sai Allah ya ce to ka je na yafe ma. Allah ya yafe mishi saboda buwayar Allah.
Kuma cewa kai ka je ka gwada ba, ka ce kai ma a maka haka. Ba ma wanda zai maka yanzu, ko ka ce ai ma ba za a yi ba. Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Sai Allah ya ce huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Na'am.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن
sab'a samawati wa huwa Yayin cikin adam. Da wa ƙasa rufe zuba cire ya ba ke shi da ya su ƙasa gaba ba a tsirci cin fakin Ga 'yan fahimci ko shi duk ka sallah ibada Allah mafi je kuna ƙara wanda laka duma duk akwai yi noma ta ne ciki ake kasuwa da biyan gaba jin wurin ta biya.
Rage lahira. Gidan na raka Ibnu gaba. Gama yin wannan ne ba fil wa ne gatansu. Ya Allah, mu ma ba mu da ƙarfi ko dabara da za mu taimake su. Allah, kai kake da ƙarfi da dabara da za ka taimake su. Ya Allah, muna mika buƙatunmu da nasu gabaki ɗaya zuwa gare ka. Kai ne mai amsawa, kai ne mai biyan buƙata a koda yaushe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.